Wato zuwa ƙasar da ake yaƙi abu ne wanda a wasu lokuta kan kasance tashin hankali, duk da kasancewar ka ɗan jarida wanda kana iya fuskantar hakan. A yayin da na sami gayyatar zuwa Ukraine, sai da na ɗan yi tunani tare da tsoron cewa ko me zai iya faruwa, amma hakan bai sa na tsorata ko na ce ba zan je ba. A ranar da na isa ƙasar Ukraine, duk da cewa ba a birnin da na sauka, wato a Lviv, aka kai hari ba, ƙasar Rasha ta kai wani mummunan hari a babban birnin, wato Kyiv. A birnin Lviv, inda a nan ne na fara sauka ne kwana 2, a kowace rana suna gabatar da sakan 60 wanda komai kan tsaya cik, wato mota kan tsaya, gidan rediyo kan komai yakan tsaya cik. Idan kana tafiya a kan titi ma tsayawa za ka yi cik, wanda ya faru da ni kaina. Haka zalika a wannan birni na Lviv na ziyarci wata makabarta inda aka binne sama da sojoji 1,000 waɗanda iya 'yan birnin Lviv ne.
Wannan ita ce makabartar da ake binne sojojin a ƙasar Ukraine waɗanda suka mutu, waɗanda suka fito daga birnin Lviv na ƙasar ta Ukraine a wannan yaƙi da aka fara, sabon yaƙin da aka fara a shekarar 2022. Kuma wannan makabarta an fara ta ne a wannan shekara ta 2022. Haka zalika akwai aƙalla waɗanda aka binne sojoji 1,104, sannan a ciki akwai mata sojoji aƙalla guda biyu.
A rana ta biyu a Lviv, sai da na shiga ɗakin ƙarƙashin ƙasa, domin kuwa an kunna na'urar amsa kuwa da ke nuna alamun cewar akwai yiwuwar kawo hari. A ranar da na isa birnin Kyiv, wato babban birnin ƙasar Ukraine, a wannan rana ni da sauran abokan aiki da muka je wannan ƙasa ta Ukraine, dole mu muka shiga wannan ɗaki na ƙarƙashin ƙasa muka jira har sai da aka bayyana cewar komai ya zama daidai. A birnin na Kyiv na ziyarci inda aka kai hari a ranar da na isa Ukraine, inda na gane wa idona irin ta'asa ko kuma a ce abin da ya faru na ɓarna na gidajen mutane a wannan birni na Kyiv.
Ginin ko in ce gine-ginen da ke bayana na ɗaya daga cikin gine-ginen da harin 17 ga watan Yunin wannan shekara da sojojin Rasha suka kawo a wani ɓangare na birnin Kyiv.
Haka zalika na ziyarci wasu wurare inda aka rasa rayukan mutane sama da 500 wanda aka binne su a gurare daban-daban. Birnin na Kyiv dai da sauran biranen ƙasar Ukraine na ci gaba da fuskantar hare-hare ta sama daga ƙasar Rasha. Tun bayan da ƙasar Rasha ta mamaye wani ɓangare na Ukraine a shekarar 2014. Har yanzu dai ƙasar Rasha na ci gaba da kai hare-hare a yayin da ƙasar ta Ukraine ke ci gaba da ƙoƙarin kare kanta daga waɗannan hare-hare, amma har ila yau tana ci gaba da rasa rayukan al'ummarta wanda ya haɗa da sojoji da fararen hula, manya da yara. Yaƙi ba wani abu bane da za ka so ya faru a kusa ko a nesa da inda kake ba. Domin kuwa su karan kansu hukumomi ko jami'an gwamnatin ƙasar Ukraine na roƙon ƙasashen duniya da su ci gaba da matsawa Rasha lamba domin ganin cewa ta aminta da yarjejeniyar tsagaita wuta domin kawo ƙarshen rasa rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar tata da nata ƙasar ta Rasha. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci domin kare kanku daga labaran ƙarya.